Da ni. Wannan al'amari yana nema ya fi ƙarfin zuciyata. Ta kai ga na bayyana duniya shi. Ya Allah, ka ƙarfafa zuciyata da juriya kada ta fito da maganar nan. Allah, kada ka bari a sani. Allah, kada ka bari a sani. Allah, Allah, kada ka bari a sani.
Alhaji.
Na'am.
Tun ɗazu na haɗa abinci a dining, baka fito ba ka ci.
Allah ya miki albarka, Hauwa. Amma ki nemi wanda zai amfani da shi ki bayar. Ni ki kawo min shayi kawai ya ishe ni.
Haba Alhaji. Me ka ci da zaka ce ba za ka ci abinci ba? Jiya da daddare ma fa haka ku kwanta baka ci komai ba. Ni kan ban san laifin da muka yi maka kake so ka hukunta mu ta hanyar ƙauracewa abincinmu ba.
Yanzu shayin da na ce ki kawo ba ke kika dafa ba? Kin ga, kar ki zargi kanki da laifin da ban ce kin aikata mun ba. Kin ji ko? Ki je ki kawo abin da na umarce ki.
Alhaji, ina son magana da kai.
Zauna, ina sauraron ki.
Alhaji, dukkan mu a gidan nan, kowa na gidan yana cikin damuwa saboda halin da kake ciki.
Ba ni da wata damuwa.
Dai na san ba jayayya zan yi da kai ba. Amma maganganun da na ji kana ta faɗa a daren jiya ya tabbatar da lallai akwai wani abu a ƙasa.
Idan har kin ji addu'o'in da nake yi jiya, to bai kamata ma a ce kin mun wannan tambayar ba. In har kin ji kukan da nake miƙa wa mahalicci na, me yasa kike so ki sani to?
Babu. Kawai dai idan har mun sani din, za mu iya taimaka maka da addu'a da shawarwari.
Idan za ku yi min addu'a, ba dole ba ne sai kun ji abin da ke damuna sannan. Ai ba sharaɗi ba ne idan za ka taimaka wa mutum da addu'a sai ka ji matsalarsa.
Alhaji, dan Allah ka gaya mana halin da kake.
Kin ga, ki daina min magiya akan abin da kika san ba zan yi ba. Je ki kawo min abin da na umarce ki. Nasir, Abba, na san za ka yi mamakin kiranka da na yi na kawo ka wannan wurin. To muhimmancin magana da nake so mu da kai ne yasa na kawo ka nan. Wato Nasir, ka san yadda rayuwa take. An kawo wani munzali wadda saboda wani abu da yake damuna a rayuwa. Rayuwa ka san babu yadda ba ta kasancewa. Na kawo wani munzali wadda saboda wasu matsaloli ina so in ja baya a wannan harka ta kasuwanci. Da na hanga na hango, sai na gane cewa yayanka ba shi da nutsuwa da hankalin da zan iya ɗora shi akan harkokina gaba ɗaya. Ka san shi da shiririta. Wannan shine dalilin da ya sa na nemi mu zauna da kai, saboda kai nake so in dankawa ragamar komai da komai na kasuwanci na. Da fatan ka gane.
Abba, anya zan iya gudanar da wannan aikin ni kaɗai?
Sanin cewa za ka iya gudanarwa shi yasa ne na nemi mu zauna da kai ai. Me yasa ban nemi mu zauna da wani ba? Da fatan ka fahimta. Kar ka ji komai, na yarda da kai. Na san kuma za ka iya riƙewa.
Na gode Abba, kuma insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. Abba, dama ina son ganin ka, amma ban sami irin wannan damar ta ni da kai ba. Abba, na fahimci kwana biyu akwai damuwa a tattare da kai. Kuma sai gashi yanzu maganar da ka gaya min ta ƙara tabbatar min da haka.
Nasir, Idan har kana ƙaunata, kana so kuma ka ga cewa matsalar take damuna an kawar da ita, addu'a kawai za ka yi min. Ka ji ko?
Ka ji Abba.
Yawwa, kar ka yi bincike.
Ba komai.
Nasir, na san za ka fuskanci ƙalubale da yawa a cikin gidan nan saboda ɗaga darajarka da mahaifinku ya yi, musamman ta ɓangaren Usman. To amma ba na so ka kula shi. Duk abin da zai yi, kar ka saurare shi, duk da dai na san cewa dama ba ka dakata tashi.
Aini Umma, duk abin da ya yi Usman zai min, ba zan dakata tasa ba. Domin daga na gaba akan gane zurfin ruwa. Mutumin da bai raga wa iyayensa ba, me zai ma ballantana ranka ya ɓaci? Da jima da nauyin da aka ɗora min ta yadda zan gana sauke shi lafiya.
Na ji daɗin wannan maganar taka, Nasir. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah kuma ya tsare ka.
Amin. Na gode, Umma.
Allah ya ma albarka, na gode.
Gaskiya Alhaji, kai gaggawan yanke hukunci. Duk da na san cewa Nasir zai iya gabatar da harkokin kasuwancinka. To amma me yasa kai haka ba tare da ka shawarce ni ba? Sannan na fuskanci a 'yan kwanakin nan kana cikin wani yanayi na damuwa wanda kusan baka so kowa ya san me kake ciki. Na kuma lura iyalanka sun fara tunani, suna zargin kansu, wala Allah akwai laifin da suka yi maka.
Alhaji Abbas, ko kaɗan babu wanda ya min laifi a cikin iyalaina.
To kai ka san haka. Wala Allah su ba su san haka ba. Ya zama kuma dole ka sanar da su. Sannan na so ka sani, daga wannan lokacin gaskiya ba zan sake tambayanka abin da yake faruwa da kai, tunda lokaci ya zo da za mu fara ɓoye ma junanmu wani abu tsakanina da kai.
Alhaji Abbas, kai haƙuri. Na san wannan furcin da kai yanzu ɓacin rai ne ya jawo shi. Amma kai ma ka san ai babu wani lokaci da zai zo wanda za a ce mutuncinka a idona ya fara samun koma baya, babu shi. Kawai dai a rayuwa duk matsalar da ta damu mutum har ya batta a cikin zuciya, in har kaga ta yi tsatsa, wannan matsalar ta fito waje har wani yana iya gani ba tare da shi ya buɗe baki ya faɗa ba, ya kamata kasancewa ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma ina ƙara baka haƙuri, idan lokacin da ya dace ka sani za ka sani, amma a yanzu dai kai haƙuri akan wannan maganar.
To shikenan, Allah ya kyauta.
Ba komai ba ne sa na tara ku a nan illa fahimta da ni cewa da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi. To ko kaɗan al'amarin ba haka yake ba. Ku kwantar da hankalinku. Kun ji ko?
Haba Alhaji, ai kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ta yaya za a kai hankalinka a tashe kuma a ce mu namu hankalin ya kwanta? Ai ba zai yiwu ba.
Shi yasa na tara ku dan muku bayani. Kuma duk mutumin da ya ɗauki kansa ya sa a cikin wani hali ya kuka da kansa, kar ya ce ni na sa shi, ba ruwana. Na tabbata muku da cewa babu wanda ya mun wani laifi. Kun ji na gaya muku.
Alhaji, ta ina hankalinmu zai kwanta bayan kai naka hankalin bai kwanta ba? Babu yadda za a yi mu samu nutsuwa.
Ni je na shiga uku, Umma. Sai ka ce ni kaɗai aka haifa a garin nan gabaki ɗaya. Mutane duk sun sa min ido, ni fa ba wani abin da nake yi wallahi, Umma.
Ba dole a kalle ka ba. Dubi yadda ka mai da rayuwarka. Gabaki ɗaya ka fita zakka a cikin 'yan uwanka, ka zama daban. To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa. Ni a tunanina ko duniya aka tattaro aka baka ba za ka irin wannan rayuwar ba, amma dube ka yanzu.
Aba, Umma, ya za a ce baƙin ciki na ne yake taɓa ba? Ina kawai Shi Abba in kin kula ai girma ya dan fara zuwa mishi, saboda haka irin rikicin nan ne na tsufa shi yake damu.
Allah rufe min baki, mutumin banza, mutumin wofi, tashi ka bani guri. Kuma wallahi kar ka ƙara dawo min gida a cikin irin wannan yanayi, ranka zai yi mummunan ɓaci. Tashi ka ban guri na ce. Ba zan yi maka baki ba. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.
Wani makullin mota.
Ni kuma na wace.
Ka tafi ga mana, ina ruwana.
To shikenan. Mu tafi tare, in so sai ka ajiye ni a kasuwa, kai kuma ka wuce da mota.
Allah ba ni makulli, mara kunyin banza. Ni sa'an ka ne zaka ce wani mu shiga mota tare da kai?
Ya Usman, dama tsarin gidan nan idan mutum ya riga ka ɗaukan mukulli kana da ikon kwacewa kuma kana shawa.
Ina ruwana. Kai, ni fa na ga wani tashi rashin kunya kake mu. To da kan ni dan Allah ka dake ni.
Takamaka mai gidan nan shi ya haife ka, to ni ma shi ne ya haife ni. Kuma kamar yadda kake ji da iko akan motocin gidan nan, ni ma haka nake da iko da su.
Idan baka rufe min baki ba, wallahi zan yi ƙasa ƙasa da kai a wurin nan. Kana ji ko?
Ni ɗin banza da zan yi rigima da kai dan kayi min ai ba abun mamaki bane, domin iyayenmu ma baka raga musu ba.
Ni kake faɗa wannan magana? Ai tsayawa ya kamata kai in gane cewa kai mara kunya ne, ashe mara kunyan ƙarya ne. Waye wannan? Na ce miki waye wannan? Ba da ke nake magana ba?
Ni ma ban san shi ba.
Baki san shi ba amma kika tsaya kuka hoto tare da shi? Magana nake miki bakin shiru. Baki san shi ba kika tsaya kika hoto da shi? Kin san yadda aka yi na sani? Kin san kuɗin da na biya na sa a ɗaukar hoton ku? Dama ashe cin amana ta kike yi? Magana nake miki yin shiru. Magana nake miki yin shiru.
Kullum ina hana ka sauran hannun nan ba ka nuna me ya faru me tema?
Jiba. Kuɗi na bayar na sa a ɗaukan min wannan yarinyar, dama amana ta take ci. Ka dai gani da idonka.
Na gani ke Safiya ke ce baki da gaskiya, me haɗa ki da wannan zaki ɗauki hoto da shi?
Shi kenan yanzu na ji. Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Dan Alaji, aji me ta ce? Duk yacce za ka yi a nemo kuɗaɗe ka sai mata motan nan a wuce gurin.
Shikenan. Na ji zan sayi mata mota. Amma kai shaida, kai dai ka san sai na yi bige-bige zan haɗa kuɗin motar nan ko?
Ka sani.
To billahi lazi idan na sai miki mota na ga kin kula wani. Wannan kalar fatar taki sai ta canza ta dawo baka.
Ce Safiya kin ji yacce ce ko zai sai miki mota. Idan ya kuma ganin ki da wani, duk abin da zai miki ba zan kuma cewa komai ba, ba zan raba ku ba. Kin dai ji ko?
To shi kenan, ina son ka zama shaida, sai dai ko dai ya siya min motar nan ko kuma kawai ya je ya ci gaba da rayuwar shi, ni na gaji.
Shikenan za a sai miki mota, Alhaji Musashi.
Ka san fa sai an dan lalubo abubuwan da za a lalubo ita kanta siyan motar, ko ba ka bane? Mu je kawai.
Muhammad.
Na'am.
Abbas ya gaya min halin da kake ciki. Duk ya gaya. Kuma ni ya kamata a ce na san komai. Maganan nan daga wajen iyalinka ne ko kuma wajen sana'arka ne ko kuma yara? Me ke faruwa ne? Babu wanda za ka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni. Ni za ka gaya wa damuwarka in san abin da kake ciki.
Kin faɗi gaskiya Hajiya. Amma ba wani abu da yake damuna. Iyalina muna zaune lafiya da su, sannan kuma harkar kasuwanci na kuma yana tafiya daidai. Duk da na san cewa ba ka rasa wata tangarɗa da za ta iya tasowa, amma ba za ta wuce da wata takara ta karya ba. Kawai dai wani yanayi na tsinci kaina wadda wani lokaci mutum yana iya tsintar kansa ya ji baya jin daɗin komai a duniya. Amma na ɗan tsawon lokaci ne idan mutum ya yi haƙuri, wannan shi ne.
Wannan haka ne, dama rayuwa tana faruwa a haka. Mutum wani lokaci sai ji komai na ɓata masa rai, alhali ba haka ba. To yaya maganan Usman? Yaya iblistancin nasa ya yi sauƙi ko kuma ya ake ciki?
To,
Sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ana nan ana mai addu'a, kuma duk abin da aka sa addu'a a ciki Allah zai kawo sauƙin sa.
Wannan haka ne, to Allah ya ƙara shirya mana su. Ina son gaya maka Mahmud, ka daina sa damuwa a cikin zuciyarka. Idan abu ka ga ya dame ka, to sai ka duba ka ga 'yan uwan Usman da Allah ya baka, ai su Allah ya shirya maka su. Sai ka ci gaba da addu'a, Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi.
Na gode Hajiya.
Barka da fitowa. Wannan lafiya. Wannan bawan Allah ya daɗe yana zuwa ba ku Haɗuwa ba.
Alhaji, barka da warhaka. Na gajiya. Ba
Me suna malam?
Ni sunana Malam Zakari. Gidana ina Salanta. Wallahi Alhaji, yau tsawon kusan ce sau huɗu ana ɗaga auren 'yata saboda rashin kayan ɗaki. Shine mutane suka ce in kawo kuka gurinka. Ko Allah ya sa ka taimaka min.
Kar ka damu. Yanzu a halin da ake ciki ina Saudi, zan je jana'iza, amma gobe za ka iya zuwa ka same ni. Idan ya zo gobe, a shigo da shi kai tsaye wajena. Amma zan maka albishirin zan mata kayan ɗaki. Wannan ba matsala ba ne. Kaji?
Alhamdulillah. To Alhaji, wani alfarma nake nema a gurinka. To Allah, ɗaurin auren yarinyar nan idan an tashi a gidanka nake so a yi. Domin Alhaji bata da wani uban da ya wuce kai ya zo. Alhaji, ba ma ita ba, ni kaina Alhaji daga yau ka zama babana.
Ba damuwa, kar ka damu. Duk abin da ake buƙatar aiwa yar za a yi mata a gidan nan. Ka zama shaida ko da bayan raina. Alƙawarin da ni mishi a tabbatar da cewa an cika.
Na gode Alhaji. Allah saka da alheri.
Yau Daddy, tun ɗazu muke jiran ka, mun zata ma ka fita ta ƙofar waje.
Sai gane kuma ta ƙofar ciki ba. Kuna son gani na kenan?
Sosai ma kuwa Daddy.
To ya aka yi ayan albarka?
Daman bikin ƙawanmu za a yi sati mai zuwa.
To gayyata ta kuke kenan ko?
Da hakan ba, amma yanzu mun zo gayyata aljihunka ne.
To kar ku damu, da abin da kuke buƙata ku je ku samu yayan ku Nasir. In Allah ya yarda abin da kuke buƙata za a yi, kun ji?
To mun gode. Mun gode. Da lafiya.
Ba za ka bari ba ko?
Ya za a yi wannan yaron a ce makullin durowa yana ƙarami da shi?
Wato yanzu ban isa da kai ba kenan ko? Ba zan taba gaya maka magana ka ji ba ko?
Haba umma. Yanzu a ce wai wannan yaron wannan shine a ce zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa? Kwaya nawa yake ga baki ɗayansa?
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba. Domin an samu matsala ni Abba zai tambaya ba kai ba.
Shikenan, wato saboda kun ga babanku ya fita shi yasa kuka zo ka dira mana tijara a gida? To bari tunda ba za mu gaya muku ku ji ba, za mu fita mu bar muku gidan. Idan kun gama sai mu dawo.
Nasir, tunda kai na isa da kai zan gaya maka kaji. Kai tafiyar ka abinka, kar ka kula shi, kaji ko?
Shikenan.
Eh, kar ka kula shi. Kai, kai, wallahi kar ka taɓa yaron nan. In ka taɓa shi kuma ranka zai ɓaci.
Gaskiya dole ne a yi wa tufkan nan hanci. Dole Alhaji ya zauna yi tsakani akan al'amarin nan, saboda kar ƙaramin magana ta zo ta zama babba.
Gaskiya dai, gaskiya kam.
Yanzu kai saboda baka da mutunci, tun daga kasuwa za ka dinga nuna halinka da ɗabi'arka har ku shigo cikin gidan nan kana yi wa ƙaninka rashin mutunci. Ba ƙaninka ba ne wannan?
Abba, ni dama fa ina da wani ƙorafi.
Na sauraron ƙorafin naka.
Gaskiyar magana sai ina ganin kamar ba daidai ba ne a ce wannan yaron ne wai zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa. Yin hakan kamar ai raini aka ɗan jamu.
Wannan tsarin zai aiki ne lokacin da ka samu dukiyarka sai ka ɗora wannan tsarin. Amma a halin da ake ciki yanzu wannan dukiyar dukiya ta ce. Nasir shine akan dukiyata, shi zai riƙa tafiyar da komai da komai. Shi zai riƙa ɗaukan kuɗi yana sallama ka a duk lokacin da ka je kasuwa. Idan kuma ka ga cewa wannan tsarin bai ma ba, ka bi wani sarkin.
Ni fa dama ina ganin wannan mitin ɗin kawai an yi shi ne ana so a kore ni daga kasuwa kawai.
Inda an biya ta halinka tuni ai da an daɗe da korarka. Kaga abin da nake so da kai Nasir. Duk wannan haurage da kaga yana yi ta banza ce, ka ta ɗaga ma hankali. Tsarin nan ne da kake kai, kar ka sake ka bar shi ya hau kan dukiyar mu ya mana ta'adi yadda yake so yi.
Abba, wata rana ma a hakan ma ba zuwa kasuwar yake ba. Kuma sai na da gida ya ce dole sai na ba shi sallamarsa.
To daga yau sai yau idan har bai zo kasuwa ba, kar ka sake ka bashi ko ɗari. Idan kuma ya ce zai maka wani abu ka sanar da ni, ni zan yi maganin sa. Shaki maza shi yake mafi kai.
Shikenan.
Wasiya, wasiya.
Yaron nan na biyu fa, kuma daga ɗakinka na ga ya fito. Kuɗi ne a hannunsa, anya ba ɓarna ya maka ba?
Ba damuwa, ki ƙyale shi ya je.
Alhaji, ya zaka ce a ƙyale shi bayan ya yi ta'addanci?
Wato ki sai yanzu kika san cewa yana ɗauke ɗauke kenan. Daga lokacin da na fara sanin cewa yana ɗaukan mu kuɗi, sai na ci gaba da ajiye kuɗi a gurin saboda in ya zo ya samu ya ɗauka. Yanzu shekara 5 kenan.
Alhaji, bai kamata ka ci gaba da ajiya a gurin da ka san kuma ana ɗauka ba. Kaga kenan an sangarta shi yayi kenan.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Na yi haka ne ba don komai ba, idan na daina ajiyewa ai waje zai fita ya ɗauki na wani. Idan ya ɗauki na wani a waje, duk ranar da aka kama shi mai sunansa a idon duniya? Barawo. Amma yanzu daga Allah sai ni sai ke mahaifiyarsa muka sani, wa zai tona mai asiri? To na gwammace in shanye wannan bakin cikin, in zauna haka har zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu shirya ya daina. To wannan shine hikimata.
Allah ya shirye shi.
Gaskiya ne, yanzu zan fara sa sabon takalmin fara tafiya da kai.
Ni kuma yanzu zan sa miki ido, idon da da ban sa miki ba.
Don Allah rayuwa za ta yi daɗi da wannan irin zazzafan kishin naka?
Idan ban kishi ba ta za ki gane ina saki. Faɗa min yanzu me kike so wanda ban miki ba.
Babu, kamun komai. Amma ina son in je gida. Kuma gashi ni ban iya mota ba.
Oh, shikenan. Sai ki bar motan aje miki, kin son kin dawo sai ki ɗauka.
A'a, kamar ya in bar mota nan. Don ma gidan da zan je zan je in nuna musu motar ne.
A to sai in haɗa ki da wanda zai kai ki, kuma idan kika je ba na so ki wuce kwana ɗaya.
Haba ɗan Alhaji, wani irin kwana ɗaya? Yau wata na 8 cikin garin nan ban je gida ba.
To idan kwana ɗaya bai miki ba, kwana 2. Idan kuma biyun bai miki ba, haƙura za ki, na samu lokaci sai in kai ki gidan. Koko?
A'a, gaskiya ƙara in tafi in kwana 2, idan ka samu lokaci ma koma gaba.
To ko ke fa ka ji zance, amma da kin tsaya kina.
Alhaji, wai me yake damun ka lokaci ɗaya rayuwarka ta canza haka?
Wani lokaci kuna bani mamakin yadda kuke damun kanku da abin da sannan su ba zai amfana muku komai ba, sannan kuma ba za ku iya maganin shi ba.
To kuma sai mu zuba maka ido muna kallon ka a cikin hannun halin?
Hajiya Babu, idan ba ku saka min ido ba, ya za ku yi?
To mu dai muna roƙonka don Allah ka sassauta kanka damuwan nan. Yanzu a ce mutum ya ƙare tsawon dare ba zai kwanta ya bacci ba sai dai ya ta kuka.
Wannan kukan da kika ga na yi, ni kaina ba san shi nake ba, ba yadda na iya ni. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
To Allah ya sauke, amma dai don Allah ka ɗan kwanta ko ka samu ka rintsa ka ɗan yi baccin.
Ki bari kawai tunda sauran lokacin da ya rage ba yawa na bacci. Bari in bari kawai tukuna sai na yi sallah asuba sannan kwanta, kar in je in kwanta in makara.
Ba za ka makara ba. Ni zan ɗauki dakon lokacin. Idan an yi kiran sallah farko zan tashe ka.
To. Na tara ku anan ne ba don komai ba saboda ina son sanar da ku wani boyayyen al'amari wadda zan so a ce kun san shi amma bayan raina. Idan Allah ya ɗau raina, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na sai an ɗauko takardar da ke tsakiyar Kur'ani na an karanta, saboda akwai wata gaddama da nake so a warware.
Haba Alhaji Mahmud, wannan wani irin magana kake? Ai Allah kaɗai shine ya san waye gawan fari. Kuma duk wannan zancen da kake yi, ai ya kamata ka fito ne tun kana raye ka gaya ma iyalinka komai, ba sai bayan ka mutu ka bar takaddama a gidanka ba. Wannan fa kamar wasiya kake bari.
Gaskiya dai da zai yi haka da ya fi kai waye. Amma yanzu shikenan sai mu zauna zuciyoyinmu suna ta tunanin ba mu san menene abin da kake ɓoyewa ba.
Idan kuka kwantar da hankalinku, masu tsawon rai a cikinku ai Allah zai su nuna musu al'amarin. Wannan shine abin da nake so ku fahimta.
To, kenan Allah ya ji shi mu alheri.
Na ga ƙarfe 9 ta yi, bari in yi sallar walha, in yi so sai in kai ki gida Hajiya.
Ba komai. Nasiru ne da ya kawo ni, zai mai da ni gida. Tunda kai baka yi niyyar fita yanzu ba.
Akwai magana da nake so bi da ke.
To shi ke je kai sallah.
Ku ne kuke zaune da Abba tsawon shekaru, kun fi kowa sanin halinsa. Me kike tunani zai faru bayan rasuwar Abba a gidan nan?
Ni da ke matsayi ɗaya muke dangane da wannan ƙullin da Alhaji ya yi, domin babu abin da na iya hasasowa.
Ka taso ka zo ta kai tsagar a nan wurin ko?
Hajiya biki tafi ba kenan.
Na nan tukunna.
Alhajin bai sako ba.
Eh.
Kin san shi fa da nawa, bari in duba an gani to.
To.
Wata ilma ya manta.
To abin da zan gaya mu. Kar ku damu da wannan maganar da ya yi. Ba wani abu. Faɗa dai kawai.
Ni wallahi abin ne ya tsaya min a cikin raina.
Kwantar da hankali.
Ai ni da ma na san wannan baccin tunda ka ɗauki bashin shi dole ka mayar. Alhaji, Hajiya fa tana jiran ka. Alhaji! Inna lillahi wa inna Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana. Ku yanzu manya kuna ta kuka, to su kuma yaran ya za su yi?
Allah ji kan Alhaji. Allah kuma ya gafarta masa. A yanzu na buƙatar za mu tattara hankalinmu domin mu saurari abin da wannan takarda ta ƙunsa kamar yadda Alhaji ya bari. Don haka ga abin da takardar ke cewa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ni Mahmud Wada ina yi muku wasiya da idan Allah ya karɓi raina, a gaggauta kai ni kabarina kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. Sannan bayan an biya basussukan da ake bi na, an karɓi wanda nake bi, kafin a raba gado na, a tabbata kowace mace daga cikin matana guda biyu ta yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma cewa a gaban kotu cewa a cikin 'ya'yanta babu wanda ba nawa ba. Idan kuma kun samu mafita a gida, falillahi alhamdu. Bayan an warware wannan matsalar, sai ku sake ɗauko takarda ta biyu, tana nan a ƙarƙashin katifar gadona. Na sanya Allah ya zama shaida a kanku dangane da wannan wasiya tawa.
Hajiya, kun ji abin da wannan takarda ta ƙunsa. Kuma takardar nan ta ƙunshi magana ne akan Hajiya Hauwa da ke Hajiya Babba.
To Alhaji Abbas, ai wannan babban ƙulli ne mai wuyar kwancewa. Ba abin da za a yi illa dai a tafi kotu, ina ga shine kaɗai zai warwarar da wannan abu.
To, a Usman, da kai da yan uwanka, kuma mu wuri za mu yi magana. Da farko ina ba mu shawara, wannan al'amarin mu ɗauke shi a matsayin sirrin. Babu mutumin da zai mutu ya so ya bar iyalinsa a cikin irin wannan ruɗani ba tare da wani ɓoyayyen al'amari ba. Saboda haka ku biyu ku ne matan Alhaji. Duk wanda wannan al'amari ya shafe ta ta san kanta. Hajiya, ina ga ya kamata mu ba da nan da sati 2 kowace ta je ta yi wa kanta hisabi. Mu dawo mu zauna domin mu warware abinmu a cikin gida ba tare da sai mun je kotu muna kuma kan mu tonin siriri ba.
Haka ne. To, kun dai ji abin da ya faɗa. Ya kamata ku je ku yi tunani. Mu zo mu warware wannan lamari a cikin gida cikin lumana ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kun yi shiru ko kun fi so a tafi kotun?
To wane tunani mutum zai yi akan abin da bai sani ba? Ba sati 2 ba, ni ko shekara 2 kuka ce, ba wani tunani da zan yi akan abin da ban sani ba. Allah ya kai mu sati 2.
Kuma Hajiya, su sani gadon 'ya'yanku ba zai rabu ba har sai an warware wannan kullun da ke tsakaninku ku biyu. Wannan shine gaskiyar magana, Hajiya.
Kuma ba ke ya kamata ki kuka ba, mu ya kamata mu kuka. Saboda a cikinmu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi. Ya kike gani idan aka ce za a cire bara gurbin cikinmu? Allah ya mana arziki. Duniya ta san cewa mu mun fito daga tsatson da babanmu duniya ta san cewa mutumin kirki ne. Ya kike gani idan aka ce za a cire wasu daga cikinmu?
Su ne masu yankakken baya.
Da ranar da aka cire bara gurbi a cikinku, daga ranar matsalar ku ta zo ƙarshe. Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangarenta? Ta matsalar daga ranar za ta fara har iya ƙarshen rayuwarta. Kuma abin da nake so in gaya muku shine babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara. Balle tana a yi tunanin tana da wani ɗan a wani gidan.
Umma, ba tambaya nake miki ba. Ba kuma neman sanin wani ɓoyayyen al'amari na zo yi ba.
Sama da shekara 30 muna rayuwa da Alhaji. Amma yau a waye gari dukiyarsa ce ta zama abokiyar maganar mu ba shi ba. Lallai babu abin da ya kai rayuwa rashin tabbas.
Ni yanzu har a ce akwai wata sana'a da ba zan iya ba, ai sai dai rashin jari ga baki ɗaya. Me yasa Umma take kuka?
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba. Saboda mun yi rashin da har tsawon rayuwarmu ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Ni fa na yi zazzafan tunani akan maganar da Abba ya faɗi. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Allah.
Kaka, kama hanya ka fita. Tun da dama ban kiran ka ne ba, je ka abinka kawai.
Umma, a ɗan kwai wani abu a yanayin magana da yake, amma aka raba gadon nan ni wallahi tallahi da yanzu hankali na kwance, kila ma ina Dubai. In kin ga ban dawo ba to ban ƙara shi sayayya ta ba ne. Amma a ce ta Allah ne kawai ya san me nisan kwana a cikin mu. Amma a zuwa tsayar da mutane cak kawai.
Umma, muna tsaka da jimamin rashin mahaifinmu. Wata sabuwar damuwa ta zo ta ƙara.
Nasir, mun yanke gajeriyar rana don sake zama akan al'amarin.
Sai nake kamar in fusgo ranar nan ta zo, saboda tsananin saurin da nake yi. Amma tare da haka ina jin tsoro, saboda za ta yi waje da ɗan gidan nan, ta mayar da bai asali marashin, sannan ta yi wa mai sutura tsiraici.
Kuma babu makawa sai an yi haka.
Kuma kun fahimci abin da yake cikin wasiyar kenan.
To, alhamdulillah. Kamar yadda ka ce Nasiru, in nemo Alhaji Abbas, kana da maganar da za ka gaya mana. To gashi nan ga Alhaji Abbas ya zo. Sai ka faɗi abin da kake so ka faɗa mu ji ko?
Da farko dai dan Allah ina so ku gafarce ni dangane da abin da zan nema, kuma ku taimake ni ku yi min alfarma abin da zan nema. Kasancewar yanzu mahaifinmu baya raye, musamman ma in aka yi duba ga yadda yayi Usman yake rigima da ni. Zan so ku sahale min ajiye dukiyar nan. Wallahi a tun lokacin da Abba ya rasu ba na samun damar cikakken yin bacci, kasancewar riƙe da nake da dukiyar marayu.
Hajiya, kin ji wata magana fa da ya zo da ita.
Ai wannan magana ba za ta yiwu ba. Wannan magana da kake faɗanta ma ba za ta yiwu ba Nasiru. Gaskiya. Ko ya kace Alhaji Abbas?
Nasir, ka sani kai amintacce ne wurin mahaifinka. Ya yarda da kai, ya aminta da kai, ya baka jagorancin dukiyarsa don gudanar da harkokin kasuwanci. Yanzu so kake a tattara dukiyar a aje? Abin da nake so in gaya maka, kai haƙuri ka je ka ci gaba da jagorancin wannan dukiya har ya zuwa lokacin da za a yi muku rabon gado.
Ba bijirewa umarnin ku zan ba, amma ina son ku ƙara duba buƙatata.
Nasir, ba mu da wani magana da za mu gaya maka wanda ya wuce wannan. Yadda mahaifinka ya haƙuri da Usman, kai ma ka je ka ci gaba da haƙuri da shi. Wannan shine kawai shawarar da zan iya bayarwa, Hajiya.
Na baka umarni, ka je ka ci gaba da gudanar da dukiyar nan kamar yadda aka baka ita ka ci gaba da yi.
Na yi biyayya ga umarninki, Hajiya.
To Allah ya maka albarka da ka maye mun gurbin Alhaji. Yawwa, to Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Allah kuma ya taya ka riƙo.
Amin Hajiya.
Ci gaba da haƙuri.
To shikenan.
Dama irin wannan dole ne sai an yi haƙuri.
Gaskiya.
Wannan kawai ki miƙe.
A'a. Ya kuma za mu bi nan? Na ga titin kamar ba mutane.
Je dai mu je mu je.
To ai nan ba kowa.
Eh to dan gaba je ci gaba kaɗan ki tsaya. Ba ni makullin motan.
Kamar ya in baka makulli?
Dama na san zaki musu. Shi yasa na kawo ki nan wurin inda babu mutane sosai. Kinga ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Ya zama dole ki bani makulli. Saboda idan aka raba mana gado zan sai miki wata mota. Kin sanya rayuwa take, ni wallahi ba zan iya rayuwa babu kuɗi ba.
Kana ganin tunda Alhaji ya mutu muke taka maka muna shan wahala. Yanzu a cikin wannan halin ne zaka iya siya min mota?
Ba a hakan na sai miki ba wannan, kin san halin da ne na sai miki wannan?
Gaskiya ni ban ga alama zaka iya siya min mota ba.
Da ki ga alama, da kar ki ga alama, ni na yi niyya ki bin makulli ki dawo nan gefen ki zauna, idan kuma ba haka ba nan wurin ba kowa, kin kuma san halina. Ba ni makulli. Ba ni makulli da Allah. Idan kin ga dama ki dawo nan ki zauna, in kuma kin ga dama in na sauka ki tsayuwarki.
To, alhamdulillahi, yau gashi Allah ya kawo mu akan ranar da aka ajiye. Muna kuma fatan za ku faɗi gaskiyar abin da yake faruwa don mu samu mu warware wannan matsala a cikin gida ba tare da an tafi wani kotu ba, cikin rufin asiri. Allah isa ku ba mu haɗin kai.
To, Hajiya Hauwa, za mu fara daga gare ki.
Allah sarki mutuwa mai tonon asiri. She rayuwar Alhaji riga ce ga wani abu da ake ta ɓoyewa da yanzu ake kuma son tono shi. Ni dai na san cewa zan faɗi magana guda ɗaya wadda kuma babu ta biyunta. Hajara da Usman ‘ya'yan Alhaji Mahmud ne. Duk duniya ba su da uban da ya fi shi.
Kin tabbata, Hajiya Hauwa? Kin tabbata har ga Allah wannan magana da kika faɗa haka take?
Hajiya, ban tari numfashinki ba. Tunda ina ga dama akwai magana na zuwa kotu, idan abin zai ƙi shikenan sai mu tattara mu tafi kotu, don bai kamata mu mai da nan wurin rantsuwa ba kuma.
To, haka ne. To, ke saura ke Hajiya babba, ke kuma fa?
Ni ma haka yake a ɓangare na, kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, da Nasir da Madina duka 'ya'yan marigayi ne kamar yadda duniya ta shaida.
Hajawa da ke Hajiya babba, wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu?
Tabbas. Ko a gaban Allah zan amsa wannan maganar, domin Allah ma ya san abin da na faɗa tsakanina da shi.
Ke kuma ba Hajiya babba?
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Hajiya, ina ga tunda an kawo ga wannan gaba, saboda haka za mu tattara mu je kotu. Amma kafin nan ku sani, zancen rantsuwa bata taso ba.
Mutumin da zai rantse da Allah akan ƙarya, to ya tabbatar zai fara ganin sakamakonsa tun daga nan duniya kafin a tafi lahira. Wannan shine iya abin da zan iya gaya muku. Haka jani zan koma.
To shi kenan Alhaji Abbas. Sai da ta yi. Alhaji Abbas.
Gaskiya inda hali, ina so ka bani dama in fara fita anguwa a cikin kwanakin nan.
Ke ko ina kike garajen zuwa haka?
Ina so ne in je in ga Hajiya. Saboda wallahi tunda na zo gidan nan kullum da tunaninta nake kwana nake tashi. In ka lura da ni sosai ma za ka ga kamar na zama wata marar lafiya.
Haka ne, na lura da haka. Amma da sai nake tunanin ko bakunta ce yanzu bata sake ki ba, shi yasa. Yau ba zan je ba, ki bari kawai gobe sai mu je tare da ke, kin ji?
Me yasa ba za ka bani dama in fita ni kaɗai ba, kamar yadda na tarar matar gidan tana yi?
Yanzu kawai saboda na ce ki bari mu je tare shikenan yana nufin ba zan bari ki fita ke kaɗai ba.
To dan Allah ni dai ka bar ni in je in dawo.
Shikenan. Zan yi tafiya dama zuwa gobe kuma zan yi wajen sati 2. Ki bari na dawo daga tafiyar sai ki je.
Alhaji tafiya fa kace fa. Yanzu dan Allah ina amarya sai ka tafi ka bani ko sati 2 fa ba mu yi da aure ba. Gaskiya ni dai sai in ga kamar dan cusa maka ne akai ka aure ni, dama ba suna kake yi ba.
Ya saki irin wannan maganar? Ita matar da take gidan da kika tarar ba haka take yi ba? Tana zaune zan yi tafiyar in je in dawo. Ita ma cusa min ita aka yi? Bai kamata ki faɗi haka ba.
To dan Allah ni dai ka bar ni in je in dawo.
Shikenan. Na yi miki izini zaki je amma ki bari sai ran Lahadi. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Yawwa. Abin da nake so da ku, ina so ku haɗa kanku, ku zauna lafiya. Kun san wannan zama ne wadda muke sa ran Allah ya sai dai mutuwa ta raba ku. To saboda haka da Allah a zama masu haƙuri da juna sannan kuma a zama masu riƙon amana. Hakan shi zai tabbatar mana muka gaci. Kun ji ko?
Insha Allah Alhaji za mu kiyaye.
Mu bi addu'ar mu Ubangiji Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo mana da kai lafiya.
To bari zuwa tafi. Malam ba ce ku.
Abba.
A ai ba za ki.
Ba ka ce za ka bi abban ka ba?
Ko?
Ba ka ce za ka bi shi ba?
Zaka yi. Uba.
Wato ke kin je kin shikenan ma kin tafi kin manta da ni gabaki ɗaya ma ko?
Ba musu bahu. Wallahi ba za ka gane ba ne. Wai ka san halin da nake ciki a gidan nan kuwa?
Ah, haka ne mana. Amma ai da ba haka kike yi min ba. Eh, na ga da kullum muna tare ni da ke. Sai yanzu kuma kawai abubuwa su wani canja gabaki ɗaya.
To yanzu in ban da abinka gaba ɗaya ma sati nawa ne da yan auren nan? Sati 2 ne fa kacal fa.
Sati 2 kike cewa? To so kike sai kin yi shekara 2 kenan za mu sake haɗuwa?
To kaga dan Allah ne dai yanzu mu tafi mu je mu yi amfani da lokacin mu. Ka san ba mu da lokaci sosai yanzu.
Duk da to ko mu wuce din.
Suna Hajiya. Ya na ganki hakan nan wujiga wujiga daga ina haka?
Hajiya me kika gani?
A'a yau gani ne aikin ta wujiga wujiga da ke me ke faruwa?
Daga gida nake Hajiya. Abin da ya sa ma ban zo da wuri ba sai da na tsaya na yi abinci har da na dare. Ai Alhaji Mahmud ma ya san da zuwa na.
Eh ya gaya min ya ce zaki zo amma ce min ya tun da safe zaki zo ki yi na ai. Ko? Kuma sai na ga shiru baki zo ba sai yanzu. To shikenan. Wallahi kaina ne ma ake ta ciwo tun safen nan.
Nake so in samu magani dai in ɗan haɗiya hakan nan ko na ɗan ji sa'ida.
Ya kamata a je an je in samu miki magani yanzu ki sha. Zan samu miki.
To.
Hajiya babba. Ina zuwa haka kuma da wannan yamma?
Zan je na duba jikin Hajiya ne.
Wace Hajiya kuma?
Wace Hajiya? Au, abin har ya kai ga Hajiyar ma baki santa ba?
Kinga, ba Hajiya ce ban sani ba. Wace ce ba ta da lafiya ne ban sani ba. Hajiyar ma da kika ce ba ta da lafiya, ai washe gari na je duba ta. Ta yi ta min faɗa ta ce yawon mu kawai muke so mu zama mu ɗakin mijinmu. Ciwon kai ne kuma na yini ɗaya.
Yanzu dai ta yi ciwon kan yini ɗayan. To ba abin da zai hana ni zuwa duba ta idan ke suruka ce kawai a wajen ki, ni yayar mahaifina ce.
Lokacin da Alhaji ya dawo, ya same ni cikin laulayi wanda na san cewa ina ɗauke da juna biyu. Ya so Alhaji ya nuna min alama kamar ya gane. Alhaji ya so ya nuna min yana zargina a dare na farko da ya dawo. Duk dai da bai fito ya faɗa a fili ba, amma a dare na biyu.
Tun da na dawo na ga kina ta wani amai, me yake damun ki ne?
Wallahi Alhaji, ni ma ban san abin da yake damuna ba. Kawai dai yanayin nan ne yake ta taso min haka.
Kin shirya ko?
Eh, na shirya, dama kai kawai nake jira.
To mu je.
Wai Alhaji, ina za mu je ne da sassafen nan?
Asibiti.
Asibiti kuma? Alhaji, na ce maka fa lafiya ta kalau, me za mu je a asibiti? Inda ba ni da lafiya ai da na gaya maka.
Wai mata ba ta raka mijinta asibiti ne? To mu je mana.
Wasiya, wasiya.
Na'am.
Dan Allah bari in gaya ya yi magana yanzu, zan dawo sai mu ci.
To ina jiran ki.
Hauwa, tsaya. Dan Allah dan Annabi, idan Muhammad ya gaya miki na yi masa wani laifi, ki gaya min in ba shi haƙuri.
To, wani abun kuma ya faru tsakanin ki da shi?
In ba komi, tun da dai ya dawo ne na ga kamar yanayin sa ya canja.
Ki har yanzu baki san halin Alhaji ba. Ku rayu gida ɗaya da shi. Ai ko ke kika mai laifi ba zai faɗa miki ba. Ballantana ya faɗa wa wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka rufa min asiri.
Lokacin da na tafiya a wani hali na baki.
Na sani ba zan ɓoye maka ba, ko ban faɗa ba ka sani a cikin yanayinmu na mata ka bar ni. Amma ni dai abin da nake so, dan Allah ka rufa min asiri, kar ka gaya wa kowa.
Kina cin halinku na mata. To ya aka yi wannan ta faru? Ta yaya?
Ba zan ɓoye maka ba, na ci amanar ka kuma na cancanci duk wani hukunci da ya kamata ka min. Amma ni dai abin da nake so, ka rufa min asiri. Kar ka tozarta na idan duniya.
Alhaji, na zo ne in ƙara mika godiya ta a gare ka a bisa dukkan karamci da suturar da kai ma. Na sani ba kowane namiji ne zai iya yi wa matarsa irin wannan a zamanin yanzu ba. Amma don Allah ina mai ƙara neman gafararka tare da neman alfarmarka. Don Allah ka ci gaba da kula ni. Hankalina ba zai kwanta ba har sai na ga ka ci gaba da yi min magana.
Abin da ya faru ya riga ya faru. Amma ina so in tabbatar miki da cewa ko da bindiga za a ɗauka a sa a kaina a ce za a kashe ni, ba zan iya rabuwa da matar da mahaifiyar umarce ni in aure ta ba. Zan ɗauki bargo in yi musu sutura. Saboda ba zan so a ce shi ko ita su wulaƙanta akan abin da ba su suka aikata ba. Ya zama sun samu wani abu da za a dinga amfani da takalma ana aibata su, ana jifansu da shi. Sannan duk abin da kika samu, namiji ko mace, zai rayu kamar ni na haife shi. Amma ki san wani abu ɗaya. Ni ba zan fito in buɗe bakina in gaya wa duniya abin da ya faru ba. Kuma ina tabbatar miki da cewa wannan magana daga bakina ba za a ji ta ba. Amma ba ni da tabbacin bayan rayuwata ko magana ba ta fita ba. Wannan shine. Ki ji.
Ban san da wani idan zan kalle ku ba, musamman Nasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Mahmud. Allah ya gafarta wa Mahmud. Mahmud ya isa ɗan halak tsantsa. Lokacin da na umarce shi ya aure ki, bai iya buɗe bakinsa ya ce wani abu ba. Sai ni da na fuskanta na tambaye shi. Mahmud, na ga tun da ne maka magana auren mai sunan Hajiya, sai na ga ka canja fuska, ranka bai so ba. Menene a jikin mai sunan Hajiya na abin ƙi na wanda ba za a aure ta ba har kake nuna baka so?
Ki haƙuri Hajiya, amma akwai wasu abubuwa ne da take aikatawa wadda na sha yi mata faɗa, musamman wasu irin mutane take mu'amala da su. Na yi mata faɗa, na yi mata faɗa, amma ta ƙi ji.
To kana nufin cewa mai sunan Hajiya tana yawo kenan ko?
Ai duk unguwar nan babu wanda bai san abubuwan da take aikatawa ba. Ana ma kallon ta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
To shine kai kake faɗa a mamadin su, tunda su ba za su iya zuwa su same ni ne su gaya min ba. Amma kai sun baka saƙo ka zo ka faɗa. To ai Mahmud, idan mai sunan Hajiya ba ta da tarbiyya, to ashe kai ma baka da tarbiyya kenan. Saboda tsawon tashin ka dai da kai a gaban nan nawa har Allah ya kai ka wannan matsayin, baka tashi ka ga mahaifinka a raye ba. A guna ka zauna, ni na rene ka, ni na koya maka tarbiyyar da har Allah ya raya ka har ka zama haka. Ita ma mai sunan Hajiyan haka tunda iyayenta suka rasu a gona take, ni na goya ta. To kaga shikenan ba ku da tarbiyya kenan gaba ɗaya.
Ki haƙuri Hajiya. Idan har wani abin zai bata miki rai, duk abin da ke so in aikata zan aikata. Idan har kika ga ban aure ta ba, to sai dai mutuwa ce ta raba. Ki haƙuri ki yafe mu.
To Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka, Allah sa a gama lafiya.
Yaron nan tun da ya aure ki bai taɓa zuwa gidan nan ya gaya min cewa ga abin da kika yi masa ba har ya koma ga Ubangiji. Ashe ɗan halal ne cikakke. Allah ya ji kan Muhammad. Allah ya saka mishi.
Kai Nasir. Nasir.
Wai na zaka je Nasir? Kai Nasir. Dawo daga nan.
Mafi yawan lokuta da kuke ganina a cikin damuwa, har ma nakan zubar da hawayena, ba komai ke damuna ba face yadda Usman ya kauce wa tafarki. A daidai lokacin da shi kuma Nasar, wanda na san cewa ba ɗana ba ne, shi ne akan hanya madaidaiciya. Da a ce idan na bari Nasar ya gaje ni ban saɓa wa Allah ba, wallahi ba zan bar wannan wasiyar ba. Saboda yadda ya mun biyayya fiye da 'ya'yan da na haifa. A cikin dukiyata akwai naira miliyan 20 ta Nasar ce. Haƙƙinsa ne na wahala da ya mun a kasuwa. Sannan ni kuma na ba shi kyautar kaso 1 cikin huɗu na dukiyata. Saboda ina tausayin Nasar, rayuwar Nasar a bayana. Kai kuma Usman, Allah ya shirye ka gane gaskiya.
Kun ji abin da wannan takarda ta biyu ta ƙunsa.
Ina da magana an bani dama.
To, Nasir, muna sauraron ka.
Na gode da wannan kuɗaɗen da Abba ya bani, amma ba zan karɓi ko sisi ba.
Nasir, ka sani wannan kuɗi da Alhaji ya rubuta ya ce a baka, da kuma kason da ya ce ya baka, duk duniya ba wanda ya isa ya hana a baka shi. Sunansu sun zama naka. Kuma ka gode ma Allah da Allah ya yi ka mutumin kirki. Dama haka Allah yake al'amarinsa. Allah baya duba nasabar mutum, da zuciya da ayyukan mutum Allah yake duba. Saboda haka ina so ka ɗauki wannan abu da ya faru da kai a matsayin ƙaddara, wanda ba wanda ya wuce Allah ya jarrabe shi da irin wannan.
Babu shakka Allah shi ne abin godewa, kuma na gode masa da ya halicce ni ba tare da na zaɓa ba. Ni kaɗai na san irin halin da zuciyata take ta farfasa a yanzu. Kuma wani kuɗi ne Kuma wani kuɗi ne zai siya min suturar da na rasa a yayin da duniya za ta kalle ni cewa ni ba ɗan gidan nan ba ne.
Nasir, ka daina cewa kai ba ɗan gidan nan ba ne. Babu wanda zai ji sirrin gidan nan. Za ka ci gaba da zama a matsayin ɗan cikin gidan nan. Sannan duk abubuwan da suka faru a baya, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu, kuma ya wuce. Mu zamo kalifofi da za su ci gaba da tafiyar da harkokin mahaifinmu yadda ya kamata, ka ji?
Na ji daɗin wannan kalaman naka, Kuma dama ina yi wa Allah kyakkyawan zaton ba zai tozartar da ɗan gidan Abba mutumin kirki ba. Kuma a duk lokacin da na yi sallah zan dinga yi ma addu'ar Allah ya shirya ka.
Ka yi haƙuri yaya, babu inda za ka je, muna son zama da kai.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka zauna. Bai kamata ka tafi wani waje ba, saboda tun baba yana da rai yake mana bishara kai ne za ka gaje shi. In ka tafi wani waje ba za mu ji daɗi ba.
Nasir, ka duba ka ga koken da 'yan uwanka suke yi tare da sun fi so su rayu tare da kai. Amma fa ka sani Nasir, duk buƙatar su rayu da kai, ni na fi su son in kasance tare da kai. Saboda duk lokacin da na ganka Nasir, ganinka nake kamar Alhaji. Ka ji ko? Ka yi haƙuri.
Alhamdulillah. Nasir, wannan zan iya cewa bayan roƙo a jawabin Hajiya idan ka fuskanta akwai umarni, kuma na tabbatar ba za ka tozarta umarnin Hajiya ba. Don haka duk wannan magana alhamdulillah mun zo ƙarshe. Ni wa Annabi salati.
Ba na kokwanton ke ce Allah ya ƙaddara cewa za ki haife ni, amma ba shi ne ya ƙaddara miki cewa za ki haife ni ta wannan hanyar ba. Amma da kin yi haƙuri, da kin same ni ta hanyar da Allah ya halatta miki.
Nasir, a wannan rana ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni ƙuru-ƙuru.
Domin duk abin da mutum ya samu ta haramtacciyar hanya, da ya yi haƙuri Allah zai ba shi ta halattacciyar hanya. Amma zan so na nisanta daga wannan cikin al'ummar mu tafi tare da ke. Domin idan ba mu kasance tare ba, biyayyata za ta samu tawaya a gare ki.
Na san duk abin da ake kira rashin adalci a rayuwa na yi maka shi, amma don Allah ka yafe ni. Ba wai ba na son binka ba ne, ni ma ina jin tsoron abin da kake tsoro. To amma ina makoma ƙanwarka wadda take da rauni da buƙata ta a yanzu. Nasir, kai haƙuri, ka kasance tare da ni a duk inda nake. Ba na buƙatar wani ya nisanta da ni tsakanin kai da Madina.
Wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya. Komai idan mutum ya shuka, duka abin da ya yi za ya girba. Kai dai ka aikata mai kyau, kar ka yo mai muni. Mutuna da Allahn da ya yi duniya ba matabbata.
Wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya. Komai idan mutum ya shuka, duka abin da ya yi za ya girba. Kai dai ka aikata mai kyau, kar ka yo mai muni. Mutuna da Allahn da ya yi duniya ba matabbata. Wasiya, wasiya, wasiya.